Sannan kowane malami, kowace makaranta, kowane masallaci a irin wannan zamanin ku zan kuna da lauyoyi. Saboda sharri da ake nufin ku da shi, lauya shi yake magana a kotu da baki na shari'a na ilimi. Sai je magana, shi zai gabatar da kaza, shi zai ce kaza, shi zai ce kaza, shi zai ce kaza. Yanzu sun tsogale mu rikicin, fitinar ta ishe su, mu kuma mun ce wallahi ba a fara ba. Su ta ishe su a yanzu haka, don haka kowa ya kauce wa abin. An kori waɗanda aka kora daga aiki, an yi duk abin da aka yi, wai duk ana ƙoƙarin a yi appeasing mind ɗin muka ce a'a, mu da ma rikici addini ne, sallah addini ce. Don haka in ka ji muna rikici mu, to billahi lazi kar ka ɗauka iskanci ne. Rikici ma in ka ji mune wallahi addini ne. Don haka wallahi lokacin da za mu kai wani kotu ko, wallahi tallahi addini ne. Don haka yadda kake jin ba za mu janye sallah azhar ba ko, wallahi ba wani wanda za mu kai ƙara mu janye. Mu muna cewa duk wanda ya kai mu ƙara kada ya janye. Iyakar ta kenan kawai, sai kaga kowa ya zauna lafiya, ba wanda za a taɓa. Saboda ne? Saboda aiki da doka, rule of law. Yanzu duk waɗanda aka yi hayaniyar da su, kowannensu baya son a juyo maganar. To me yasa? Saboda tsari. Don haka musulmi ku yi ƙoƙari ku tsaya akan tsari, kar ku zan harigido za ku rinka yi. Kana da babur, eh, je ka yankan mishi lasi. Kar ka tafi kawai haka, ka je wani ya tsaya yana wulaƙanta ka akan me? Akan lasi na 2000. Yanki lamba. Kana da mota, eh, samu driving license. Duk wanda ya tare ka nuna mishi. So abin ba wai da zafin kai ba ne kawai. To amma galibi matasa muna ba su labaran wasu abubuwa na sai su ɗauka wai zafin kai ne kawai. A'a, ba zafin kai ba ne.